إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Alhamdulillah, muna masu goda Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya, gashi muka zo za mu ci gaba da wannan karatu namu mai albarka, wannan gida mai albarka, tare da ‘yan uwa masu albarka, wanda yake kullum ban gushe ba ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi a abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa. Kamar da kullum nake faɗa, shi ilimi, amfanin ilimi aiki da shi. In aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum tanadi mai kyau. In aka yi ilimi ba aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum mummunan tanadi. Allah ya kiyaye mu. Alhamdulillah, yau muna 3 ga watan Zulqa'adati, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 11 ga watan Mai shekarar miladiya 2024. Karatunmu na fiƙihu na risala, wancan satin mun taso, mun kusan wancan satin mun haɗa muƙaddima ta wannan littafi mai albarka. Wancan satin mun taso da ƙarshen muƙaddima daga inda malam yake cewa da Aba Maharaza a Tunisi, wanda shine sababin talifin nan, yake cewa sai na amsa maka zuwa ga abin da ka nema daga gare ni, domin ƙaunar lada gare ni da gare gare wanda ya sanar da addinin Allah ko ya kira zuwa ga addinin Allah. Yace kuma ka sani cewar mafificin zuciya, mafi alkhairin zuciya, zuciyar da tafi kiyaye alkhairi. Mafi alherin a cikin duk zukata, mafi alheri to zuciyar da ta ɗauki take ɗauke da alkhairi. Yace kuma zuciyar da aka fi ƙaunar samun alkhairi a cikinta, to zuciyar da sharri bai riga ya zuwa gare ta ba. Zuciyar da sharri bai riga ya zuwa gare ta ba, to duk abin da aka sa mata na alheri sai ta karɓa, sai ya zauna a ciki. Yace kuma mafificin abin da masu nasiha da masu kwaɗayi cikin lada suka fi kulawa da shi shine sadar da alheri zuwa ga zukatan 'ya'yan muminai, domin wannan ya tabbata a zuciyarsu, kuma da faɗakar da su a bisa buguguwan addini da haddodi na shari'a, domin su rayu su tirenu akan wannan, da kuma sanin abin da yake kansu na abin da za su ƙudirce su a zuciyarsu na addini da abin da gabansu za su yi aiki da shi. Yace domin an ruwaito cewar sanar da yara littafin Allah yana bitar da fushin Ubangiji. A zaunar da yara ana karantar da su wato littafin Allah yana bushe fushin Ubangiji. Littafin Allah na wancan satin na yi bayani kamar yadda malamai suke faɗa, littafin Allah yana faɗansa almutabadir ila zihni daman alƙur'ani ne. Alƙur'ani shine littafin Allah. To suka ce ba alƙur'ani ya tsaya a kai wannan ban ka ɗauki maganar umuman, to duk littafin da ya yi jilala ga addinin Allah fassara ne ga alƙur'ani ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ma ko littafin Allah ne. To sai haka ya hada da littafin Qur'ani da kuma littafai na addini. Kuma cewar sanin abu da ƙuruciya kamar rubutu ne akan dutse, saɓanin sanin abu da girma. Shi ta ce sanin abu da ƙuruciya, a sanar da yara abu, to kamar ai rubutu ne kan dutse, ruwa ko iska ba zai zo ya tafi da shi ba. Saɓanin mutum ya san abu ya girma, shigulgula sun shiga zuciyarsa, shi kuma suka ce sanin abu da girma kamar rubutu ne akan ruwa, bai ma tabbata ba, bai ma zauna ba, bare ya tabbata. Yawwa, suka ce ice to ike cewa da shi, to hakika za misalta maka irin waɗannan abubuwan wanda insha Allahu yaran nan idan suka kiyaye shi za su yi amfani, za su amfana da shi, kuma za su ɗaukaka da saninsa, kuma za su azurta da ƙudircewarsu a zuciyarsa da wayannan abubuwan da kuma yin aiki da shi. Ce hakika hadisi ya zo cewar yara ana so a hore su da yin sallah suna 'yan shekara 7, a doke su akan barin sallah in sun kai shekara 10, kuma a rabe su wato a wajen kwanciya, a wajen kwanciya a rarrabe su in sun girma, kamar da na yi bayani shi ma wannan ba kamar da mutane suke zata an ce a rabe yara wajen kwanciya suna ganin kawai a an aka rabe mata wajen mata daban, wajen maza daban, kamar an rabe. A'a, ɗalibai suna faɗin cewa a mazan ma in sun taso sun fara girma sun kai shekara 10, to mazan ma kar a bari jikin wannan ya ringa taɓa wannan, a rabe su, saboda shaidan sharrinsa yana da yawa a wannan lokacin, zai zuwa ya wurga musu wani abu a zuciyarsu wanda yake zai cutar da su. Haka nan malam ya ce kuma ya kamata su san abin da Allah ya farlanta wa bayi na daga faɗi.
Da aiki kafin su balaga, domin wannan balaga ta zo musu, wannan ya tabbata a zuciyarsu, gabansu, zuciyarsu kuma ta nutsu da shi, sannan kuma sun ɗeba haso da aikata wannan, gaɓoɓinsu sun ɗeba haso, ma'ana sun saba da aikata wannan tunkan abin ya zama wajibi a kansu. Domin yara an kare ne su akan abu wanda yake in mutum ya balaga abin nan wajibi ne a kansa, to in kare ne yara tun kansu balaga a kai, to insha Allah in balaga ta zo musu ba wani matsala, daman sun riga sun saba da abu, saboda mutumin da ya saba da abu ba kamar wanda bai saba da shi ba. Su wannan sun sa riga sun saba da shi, da balaga ta zo daman sun giru akan wani abin, kawai sai ɗorawa ayyuka kawai dai yanzu za su san cewar yanzu abun wajibi ne a kansu, baya kuma an ɗoro su a kai ne dan su saba da shi, su tabbata kansu kafin balaga ta zo musu. Yace hakika kuma Allah subhanahu wataala ya farzanta a zuciya wani aiki na kudirce kudirce, hakanan kuma ya farzanta a bisa gabbai wasu ayyuka zahirai na da'o'i. Yace to insha Allah zan rarrabe maka abin da ne maka sharaɗin ambatansa a wannan littafi babi babi, saboda fahimtar masu koyan littafin nan ya kusanto gare su insha Allah ta'ala. Yace ga Allah muke neman zaɓi, kuma da shi muke neman taimako, babu wani dabara wajen kaucewa saɓan Allah, babu ƙarfi wajen yin aikin da Allah ya ce a yi, illa billahi, ay illa bi aunillahi, sai da taimakon Allah al'ali mai girma, al'azimi mafi, wato al'azimi, al'ali mai girma daga dukkan yadda mutum ya suranta shi a zuciyarsa, al'azimu kuma mai girma daga dukkan wanda masu girma suka girmama shi. Duk yadda mai girmama Allah ya kai girmama Allah, to Allah ya wuce nan. Malamai suke cewa hatta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake ba wanda ya fi shi girmama Allah, to shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa girmamawa Allah da yake wa Allah, to Allah ya wuce nan. Allah ya fi inda duk yadda annabi Muhammad yake girmama shi, saboda girman Allah ba shi da iyaka. Yace salati na Allah ya tabbata a bisa shugaban annabi Muhammadu, annabinsa da alayensa da sahabbansa, da aminci amintarwa mai yawa. To anan muka tsaya karatunmu na wancan satin, ya gama muqaddima, mala ya faɗi shimfiɗa abin da littafinsa ya kunsa da abin da yake so ya yi shi, to kuma za a shiga gundarin kuma kamar yadda ya faɗa littafin gaba ɗaya insha Allah. Mala ya ce babun, ya ce wannan babi ne, ce babu matan duku bihil alsinatu wa ta'taqiruhul afidatu min wajibu umuri diyanati. Yace wannan babi ne, babi na farko kenan a wannan littafi na risala, wanda na faɗa tun a karatun mu farkon fara littafin cewar mala ya ce yayi littafin nan nasa a bisa babi babi 45. Malamai suke cewa kuma akwai matsala 4,000 a cikin wannan littafin, akwai hadisin manzala 4,000 a cikin wannan littafin. Wannan littafi ne mai albarka, ƙarami ne takaitacce, to amma kuma mai yalwar ma'ana. Kamar yadda ya ce daman a can baya ce an aktubu laka jumlatan mukhtasaratan, jumla zan rubuta maka ko littafi zan rubuta maka mukhtasari, takaitacce ne amma mai yalwar ma'ana, yana da yalwar ma'ana, aka shiga za a ji yalwar ma'anoninsa da yake. To wannan babi na farko yake cewa babi ne wanda yake matan ɗigo bihil alsinatu, abinda harshe ya zama wajibi ya ƙudirce da shi, wata ataqiduhul afidatu, zuciya wajibi ne harshe ya furci da shi, wata ataqiduhul afidatu, zuciya kuma ta ƙudirce shi, min wajibu umuri diyanati, daga da wajibin lamuran addini. Abinda addini wajibi ne duk mumini zuciyarsa ta ƙudirce wayannan abubuwan da malam zai faɗa a wannan babi. Wajibi ne in dai kai musulmi ne mumini, harshen ka ya furci da wannan abinda malam zai faɗa a cikin wannan babi. Yace min zalika, yana daga abin da wato wajibi ne harshe ya furci da shi, zuciya kuma ta ƙudirce shi, wanda yake na daga lamuran addini, al-imanu bil qalbi, imani da zuciya, wanne duku bil lisani, da furci da harshe, annallaha ilahun wahidun, cewar Allah makaɗaici ne, Allah shi ne ilahu abin cancanta da bauta, wahidun shi kaɗai, la ilaha gairuhu, babu wani abin bauta da cancanta gairuhu in ba shi ba. In ka ce babu wani abin bauta sai Allah, za a iya kama ka da wannan magana a ce ka faɗa abin da ba haka ba. In ka ce ba wani wanda za a bauta sai Allah, ko ba wanda ake bauta sai Allah, ai muna ganin gashi da yawa ana babbauta wasu abubuwan ba Allah ba. Akwai wanda sun riƙi gumaka su ne Allah suna bauta musu, akwai masu bauta a rana, akwai masu bauta a wata, akwai ba abubuwan da yawa ga sana ana bauta musu. To amma kana so ma'anar ta fito ta cewar Allah ne ke banta da wannan, sai ka ce ba abun bauta da cancanta wanda ya cancanci a bauta masa to sai Allah. Duk wanda ake bauta bai cancanci a bauta masa ba, amma ba wanda yake ya cancanta a bauta masa gairuhu in ba Allah ba. Wala shabiha lahu, ba shi da makami, ba shi da abokin, wato ba shi da mai kama da shi a sifarsa, wala nazira lahu, ba shi da kini kuma a mulkinsa. Idan aka ce shabihu, A yanzu aka ce shabihu wanda yake kama a sifa kenan, naziru kuma kama a matsayi. Shine wato wannan kalmomi ne guda biyu suna kama da juna, amma kowace ma'anarta daban. To Allah a sifofinsa shi kadai yake banta da sifofinsa, haka kuma mulkinsa shi kadai shine ya mallaki duk abin da yake a wanda yake halittacce ne, to Allah shi kadai shi mallake shi. Wala walada lahu wala walida lahu, babu ɗa gare shi, ba wani abu da ya yi infisali daga Allah. Wala walida lahu, shi kuma bai yi infisali daga wani abu ba, ba ɗa gare shi ba kuma uba gare shi Allah. Sai malamai suka ce me yasa malam ya ce la walada lahu wala walida? Ai mutum ba a cewa ya haihu sai an haife shi. Da kamata ya fara cewa la walida lahu wala walida, aka ce a ai yayi iktibasi ne daga ayar Ubangiji, Qur'ani ma haka ya zo da shi. Dan Allah yana cewa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Lam yalid bai haifa ba, wa lam yulad ba haife shi ba. To me yasa Allah bai ce lam yulad sannan ya ce lam yulid ba? Dan mutum sai an haife shi sannan yake haihuwa ai. Daga ce ai abin da yasa saboda Allah ya fara kore abin da aka yi da'awa tukun daga gare shi ne, sannan kuma sai ya kawo abin da ma ba a yi da'awar ba. Saboda su nasara abin da suka fara da'awa ai sun ce daman Uzairu bin Allah wa Isa bin Maryam ibn Allah, ko nasara sun ce Isa dan Allah ne, wancan kuma sun ce Uzairu dan Allah ne. To sai fara kore abin da suka yi da'awar, a ba wani Allah bai haifi kowa ba. To kuma tunda bai haifi kowa ba, to kuma ku sani shi ma kuma ba a haife shi ba. Eh, ba a haife shi, shi sa shi ma malam sai bi wannan takalar. Wala sahibata lahu, Allah kuma ba shi da abokiyar zama, domin ba shi da mata, ma'ana domin abokiyar zama ko mata ana riƙonta ne domin buƙata. Allah ko buƙata ta kori gare shi, ba buƙata tare da Allah, domin ana riƙon mata ne saboda buƙata. Wala sharika lahu, babu abokin tarayyar bauta gare shi. Eh, ba wani wanda yake shi ma wato ya cancanta a bauta mar sai Allah. Allah shi kaɗai shi cancanta a bauta masa, ba kuma wanda ake bauta masa bautan nan da ake masa ta zama bautan nan an yi ta daidai ko an yi ta mahallinta kuskure ne sai Allah. Laisa lahu, laisa li awwaliyatihi ibtida'u, wato faruwa bata kasance ga awwaliyarsa ba, wanda wannan shine kidamunsa. Faruwa bata kasance daga farkon Allah ba, farkuwar Allah ba ta da farko, wanda wannan shine albaqa'u, wanda wannan shine alqidamu, rashin farko. Allah ba shi da farko. Yawa abin da yasa wato wannan dama mala ya faɗa babu mata ataqidu bi mata taqidu bi al-asnatu wa ta'taqidu al-afidatu, magana ce ta imani. Nan sai an tsaya an nutsu saboda imani daman abu ne a zuciya, kuma abu ne mai rikitarwa, musamman babin tauhidi. Yawa babin tauhidi yana da rikitarwa, shi yasa daman sai an yi imani sosai kuma an tsaida zuciya da abin duk abin da za a fassara shi za a ɗora shi akan Ubangiji, to sai an yi taka tsantsan. Saboda wani abin garin aje shi sa mai inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi tafakkuri a cikin sifofin Allah, amma kar ku nisanta tafakkuri a cikin zatin Allah. Saboda mutum ya nitsa a tafakkuri a zatin Allah kai ya kai shi ga kafirta. Saboda yana nitsawa a tafakkuri ga zatin Allah, shi ɗan adam ba shi da abin da ya wuce hankalinsa. Shi ko Ubangiji ya fi ƙarfin hankali. Muna ganin abubuwa ma da aka halitta duk sun fi ƙarfin hankali. Yanzu misali kamar rai da ruhi, duk mutum yana da ruhi, amma duk yadda za ka yi ba wanda ya sai maka bayanin ya ruhi yake. Ko kai yanzu kana da rai, amma ina ranka yake ba wanda ya san inda rai yake. Ba wanda ya isa ya ce maka ga inda ran mutum yake. Illa iyaka akwai wasu wajaje dai a jikin mutum wanda an san an yanke wannan ran nan zai tafi, amma kuma ba waje ɗaya ba ne, ba kuma waje biyu ba ne, ba kuma lallai na wannan ya zama. Akwai wanda in an cire masa wani abu a nan zai mutu, akwai wanda an cire masa ba zai ma mutu ba. Ya akwai wanda kuma kaɗan an taɓa wannan to an za a cire ruhi zai fita, amma ba wanda ya san ina ruhi yake. To haka abubuwa da yawa suna nan a halitta wanda ba wanda ya sai san ya kunni su, to bare kuma shi zatin Allah shi da yi. To galibi irin wannan mutum ya yi tunani a wa'annan irin wannan abubuwan zai hutar da kansa ga wasu abubuwa da ake faɗa na addini. Saboda mutum shi so ike duk abin da aka faɗa ya ga yayi daidai da hankalinsa. To mutum ya ce zai wannan, to akwai abubuwa da yawa da ba zai imani da su ba, saboda akwai abin da ya wuce hankali. Ya wuce hankali. Shi za hadisi inganta manzo Allah yake cewa ku yi tafakkuri a cikin sifofin Allah, amma kar ku nisanta tafakkuri a cikin zatin Allah. Shi ne malai yake cewa laysa li awwalati ibtida'u, babu faruwa ga awwaliyar Allah, wala li akhiriyatihi inqiba'u, haka nan babu karewa kuma ga akhiriyarsa. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin, kamar yadda Allah yake faɗa. Ka sai kanta wannan ayar tana da rikitarwa. Huwal awwalu, Allah fa ba ce yayi huwal ula ba, shine na farko, a shine farkon gaba ɗaya. Yanzu an ce mutum me farko, Kai ɗan adam za ka suranta da hankalinka ne, game da wannan tebur ɗin za a iya cewa yana da farkonsa, yana da ƙarshensa, ko nan ne farkonsa, nan ne ƙarshensa. To wanda ba shi da wannan fa, ya za ka ce ina farkonsa, ina ƙarshensa? Ba za ka. To isa harkar Allah ta fi ƙarfin hankali, sai imani. Abin da aka faɗa kawai kai imani, ka yadda da abin haka yake. Kuma illa iyaka Allah kuma yana buɗa bayansa gwargwadon kowa yadda Allah yana da rabo a wannan ɓangaren, sai Allah ya buɗa musu. Ko a malamai da suke ko shi kansa, misali mutane za su yi mamakin me yasa malamai ma suka ajiye littafai na tauhidi na irin wannan, saboda irin wannan ne kar mutum ya je ya shiga tafakkuri har ransa ya kai shi ya je ya bar ma abin da ake buƙata, ya je ya halaka. Ko kuma wasu malamai suna cewa a'a, ai malaman tauhidi sun ajiye littafan tauhidi ne ma na sifofin Allah ɗin nan da wajibabbu da mustahilai da ja'izai, duk na sifofin Allah, saboda waɗanda suke shigowa musulunci wanda ba musulmai ba, wanda shi dama ba a haife shi musulmi ya shigo musulunci. To saboda a lokacin ba a rabo daga har yanzu ma muna da shi a wannan zamanin wanda suke nema su dinga cusawa mutane wato kafircewa ga Allah. Da har yanzu akwai masu ƙudurin cewa ba wani zancen Allah, ba Allah, kawai nature ce take komai, ba Allah. To kaga wannan tsantsar ma shirme da hauka kenan, saboda duk abin da ka gani akwai wanda ya yi shi. Duk abin da ka gani, su kuma masu cewa wannan ba Allah, ai za su kai su kure duk abin da suke ganin da za su ce su kure su kure, sun san dai akwai abu, su kan suna cewa nature. To ita nature waye yi ta? Ai ba abin da zai a ce shi yayi kansa. Yawwa, to shi sa suka ce to malaman tauhidi sun ajiye irin wayannan abubuwan ne na tauhidi saboda irin wannan da suka shigo musulunci, ko da za a ce da shi, za a ce da mutum ai Allah kaza ta nan ɓangaren, kaga ya nuna cewar an samu tanakuri, wannan sifar ta kori wancan sifar, kamar babu abin kenan. A'a, to sai su yi masa su ce to ga wannan kuma shine zai maganin wancan shubhar da aka zo masa da ita dan ya kori wancan shubhar. Shi sa malamai suke cewa malaman tauhidi sun ajiye ilimin su ne na tauhidi saboda waɗanda suka shigo musulunci, ba wanda daman a cikin musulunci suke ba. Shi sa su kansu malaman tauhidin za ga in mutum ya nutsa ya nutsa a tauhidin, to kuma sai ya dawo farkon tauhidin. Kamar yadda aka ce wani babban malami na tauhidi yake cewa na nutsa na nutsa a tauhidi, ce kawai ni na dawo ma imanin tsohuwa kawai. Tsohuwa ce an ce na Allah kawai, Allah yana nan kuma na yi imani da shi, amma ina yake, ina yake, wannan shi ta shafa, ni ba ta shafe ni ba. To kaga wannan ya ce ya ma dawo imanin tsohuwa kawai, ba ruwansa ma da tunanin ya abin yake, ya abin yake, kawai wannan abu ne da ya shafi Ubangiji, bai shafe ka ba. Fakhruddin Razi babban shehi ne wanda yake daga manyan malaman tauhidi. Wata tsohuwa wanda ta yi wata magana ta shige shi sosai, idan ya ce kai magana tsohon nan fa a duba ta. Sai ake ce an ce da ita ne, aka ce kin ga malamin nan Fakhruddin Razi yana da hanyoyi sama da 4,000 ta cewar Allah yana nan tabbatacce ne. Ta ce Allahu akbar, shakku 4,000 ne a zuciyarsa, har shi sa yake da hanya 4,000, amma Allah yana buƙatar sai an masa wani hanyoyi da yawa? Ai Allah daman tabbatacce ne yana nan, me yasa masa wani hanyoyi? Tace shakku 4,000 ne a zuciyarsa, shi sa ya samu hanyoyi 4,000 na cewar Allah yana nan. Amma Allah baya buƙatar sai ma an kafa wani dalili akan cewar Allah yana nan. Kamar yadda can baya muqaddima yake faɗa, in ka dubi abin da duk ka dubi saman nan, ka dubi rana, ka dubi, ai ya ishe ka ka san Allah, ya ishe ka ka san Allah, ya san ka san wannan abubuwan. Dubi saman nan kawai, ba abin da ya riƙe ta, tana nan dindindin, ka san ai akwai wanda ya yi ta, akwai wanda kuma ke sarrafa ta. Ta ai kaga wannan ya ishe ka ka san Allah. To shi sa wayannan malamai suke cewa irin wayannan abubuwa na tauhidi malamai kusan an yi su ne saboda wanda suka shigo musulunci, ba waɗanda suke cikin musulunci ba. Ice la yubluga kun hasifatihi alwasifuna, ice alwasifuna masu sifantawa, la yubluga kun hasifati, ba za su kai matuƙar sanin tsantsar sifar Allah ba. To fa wannan sifar ta sama kenan, ina kuma ga zati. Wala yuhidu bi amrihi almutafakkiruna, almutafakkiruna masu tunani, la yuhidu bi amrihi, ba za su iya kewaya da lamarin Ubangiji ba. Ya atabiru mutafakkiruna bi ayatihi, masu tunani suna yin izina da ayoyin Allah ne. Wala yatafakkaruna fi mahiyati zatihi, amma ba sa tsananta tunani a cikin tsantsar zatin Allah. Ka ce yaya tsantsar zatin Allah take, wannan ba za ba, saboda abu ne ya wuce hankali. Kamar da na faɗa, akwai abubuwa da yawa da suka huce hankali a wannan rayuwar ta ma, to balantana kuma shi kansa Ubangiji wanda ya yi wannan abin. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, kuma ba za su kewaye daga wani abu da ilimi ba illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so su sani. Wannan ayar tana da wato ban mamaki, tana da kuma abubuwa na izina a cikinta, wanda yake manyan malamai suna bayani cewar in aka yi tunani kaga haka kawai za a fassara ta la yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, ba za su kewaye da wani abu daga ilimi ba sai abin da Allah ya so. To idan ka ɗauke ta a komai ma, a kowane ilimi, wannan ayar har gobe tana aiki. Misali yanzu, misali wato inda za ka san Allah shine Allah, yanzu a ce kana bahasi Kana neman wani abu, sai ka shiga littafi kana nema. To abin nan da kake nema, insha Allahu ka shiga neman abin nan, ka samu abin nan ko baka same shi ba, za ka samo ilimai marasa iyaka wanda ba su ka je nema ba. To wala yahidu bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so. Kaga Allah wancan iso ba wannan ba. Hatta malamai, hatta masu science yanzu masu ana ganin suna bincike abubuwa na duniya, suna cewa duk abin da suka tafi nema suna nema, to sai sun samo wani abin da ba shi suka je nema ba, kuma yafi abin da suka je nema muhimmanci. Saboda wannan wala yahidu na bishe min ilmihi illa bima sha'a, kullun Allah, kullun Allah sabo ne, kullun abinsa kuma tafiya yake yadda yake son abinsa ya tafi. Yawa shi za wala yahidu bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Yace wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, ya ce kursiyunsa ta yalwaci sammansa da ƙasansa, wala yauduhu hibzuhuma, kuma kiyaye su bai nauyaye shi ba, wa huwal aliyu, shine maɗaukaki, al'azimu, mai girma. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi nan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kursiyin Allah, meye kursiyu? Kursiyu wani gado ne na mulki, wani wato kursiyu kujera ce ta mulkin Allah. Kursiyu daban, al'arshi daban. Dan al'arshi tana gaba da kursiyu. Eh, al'arshi tana gaba da kursiyu. Suna faɗa malamai wanda suka san Allah, kuma malaman da suke da ilimi tabbatattu, suna cewa wato in ka ɗauko sammai, in ka ɗauki duniya gaba ɗayanta da duk abin da yake ciki, ka jefa ta a cikin sama ta ɗaya, kamar ka ɗau zobe, zobe ɗin nan na hannu, ka ɗauki zobe ka jefa shi a ungurmin daji, haka za su zama. Haka suka ce in ka ɗauki saman ɗayan da duk wannan abin ƙasan gaba ɗaya ka jefa a sama ta biyu, su ma kamar ka ɗau jefe ka jefa a dawa. Hakan ka ɗau sama ta ɗaya da duk waɗannan abubuwan da sama ta biyu ka jefa a ta uku, haka ne. Haka haka kana yi haka kai sama ta bakwai. To haka ɗauki duk waɗannan gaba ɗaya da samman nan guda bakwai gaba ɗaya da duk abin da su kusa da ƙasai bakwai gaba ɗaya, to in ka jefa su a kursiyu kamar ka ɗau zobe ka jefa a dawa, saboda girman kursiyu. To shi ne ce wasi'a kursiyu hussama, shi ta kursiyunsa ta yalauci sammai gaba ɗaya da ƙasai. Wala yauduhu hibzuhuma, kuma kiyaye su wala yauduhu bai nauye shi ba, ma'ana bai kula ma da nauyin wannan ba da kiyaye su. Abin da ya ce isa ake faɗan wala yauduhu hibzuhuma, kan mutum ya sawwara a hankalinsa wala yauduhu hibzuhuma wai saboda girman kursiyun, wato shi sa Allah nauyin girman nata da kuma girman bai abin da duk yake ciki zarra zarra, ɗaya bayan ɗaya, ƙwaya ƙwaya, Allah shi ke kiyaye shi, shi ke sarrafa shi, shi ke ba shi izinin ya tahariki, kuma kiyaye shi ina gare shi, yana jin duk abin da yana ganin duk abin da yi. Kamar ka ɗauki mu ɗin nan kawai da muke nan, ɗan abu tsurut ma akan mutanen garin nan ma ba mutanen duniya ba, a ce Allah ya bashi duk mutanen da suke wajen nan, ka san abin da yake zuciyar kowa ba, kuma abin da yake zuciyar kowa ba, a gashin kowa na kansa ɗai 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 ɗai, ka san guda nawa ne, ka san ɗai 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 ɗai, kowanne ya ike, ya mazauninsa ike, ya zamansa ike, me ike yi a wannan zaman, kuma koyaushe za ka iya tashinsa daga nan ka canja shi, ko za ka iya ɓatar da shi ka mai da shi babu, ko za ka iya dawo da shi. Ta irin haka ne za a ringa sanin Allah. Shi za a ce wala ya'uduhu hibzuhuma. Wannan bayan Allah manya su suka san maganganun Allah, to daman sai manyan bayansa makusantansa su suka san kuma wato malakutun Allah, halitta Allah, saboda su suke ganin abin da Allah ya nuna musu ke gani. Eh, shi sa wasu a kursi samawati wal ard, wato kursiyin sa ta yalwaci sammai wal ard da kasai, wala yaudu hifzuhuma, kiyaye su kuma bai nauye gare shi ba, huwal aliyu, shine mai girma, al azimu, mai girma, mafi girma daga dukkan mai girma ma yadda ya girmama shi. A tsaya nan? Na'am, insha Allah. Alhamdulillah, amin amin. Amin, alhamdulillah. Masha Allah, wallahu ta'ala alam. Za mu maimaita karatu. Malai ce babu matan dugu bihil alsinatu wa ta'taqiduhul afidatu min wajibu umuri diyanati. Yace wannan babi ne da yi shi akan abin da harshe zai furici da shi, kuma zuciya ta ataqiduhul wa ta'taqiduhul afidatu, zuciya kuma za ta kudirce shi, min wajibu umuri diyanati, ne daga wajibin lamuran addini. Duk abin da malam zai ga maka a wannan fasa, a wannan babin, to wajibi ne zuciya ta kudirce shi, da kuma wasu abubuwan da wajibi ne harshe ya furci da shi. Yace min zalika, yana daga abin da wajibi ne zuciya ta kudirce shi, harshe ya furci da shi, al-imanu bil qalbi, wato imani da zuciya, wan nuduku bil lisani, da kuma furci da harshe, annallaha ilahun wahidu, cewar Allah shine wato ubangiji guda ɗaya, la ilaha gairuhu, babu wani abun bauta da cancanta gairuhu ba shi ba, wala shabiha lahu, ba shi da mai kama a sifarsa, wala nazira lahu, ba shi da kini a mulkinsa, wala walada lahu, ba shi da Da ma wani abu bai infisali daga gare shi ba, wala walida lahu, kuma ba shi da mahaifi, wani shi kuma bai infisali daga wani abu ba. Haka ike shi Allah shi kadai ne kuma. Wala sahibata lahu, babu kuma wato abokiyar zama gare shi, domin abokiyar zama ana rukunta ne domin buƙata, Allah buƙata ta kori gabarinsa. Wala sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, ma'ana ba wani abu da zaka ce Allah ya mallaki wannan abun shi da wani. A'a, shi kadai Allah ya mallaki abinsa. Duk abin da ka gani shi kadai Allah shi ya mallaki abinsa shi kadai. Laysa lahu wa laysa li awwaliyatihi ibtida'un, babu faruwa ga awwaliyarsa, wala li akhiriyatihi inqiba'un, babu kuma karewa ga akhiriyarsa. Wanda shine wannan sifofi guda biyu su ne ake ce musu alqidamu wal baqa'u. Alqidamu rashin farko, wal baqa'u da wanzuwa. Ma'ana Allah ba shi da farko, ba a san farkonsa ba, ba farko ga Allah. Wal baqa'u da kuma wanzuwa, Allah kuma yana nan dindindin. Bari ma bayi za in aka rasu aka mutu aka je lahira aka tashi alkiyama, yan wuta suka tafi wuta Allah kiyaye mu, yan aljanna kuma suka shiga aljanna Allah ya sa muna daga cikin su. To za a yi rayuwa ne ta dindindin har abada, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa, ayoyin alqur'ani ma doya sun faɗa, ko khalidina fiha abadan, me za aljanna masu madawwama a ciki, za a dawwama wato ba karewa. Wannan kashi kansa kaga a ce abu ba shi da karewa ya fi ƙarfin hankali, saboda shi hankali ya san farko ya san ƙarshe ne kawai, bai san abu a ce babu ƙarshen sa ba. To dole wannan sai dai imani. In ka ce sai hankalinka ya tsawara shi, to shikenan sai dai ka fita daga, zaka bar addini ne kawai. Saboda abubuwa da yawa maka dinga faɗa za mu ci karo da su, wanda abubuwa ne na addini amma sun fi ƙarfin hankali. Hankali ba zai kama su ba, abu dai ba na hankali ba. Abubuwa da yawa da suke faruwa a addini za ga ya fi ƙarfin hankali. La yabluga kun hasifatihi wasifuna, masu sifantawa ba su isa su kai matuƙar tsantsar sifa Allah ba. Wala yahidu bi amrihi mutafakkiruna, masu tunani la yahidu ba za su kewaye bi amrihi da lamarin sa gaba ɗaya ba. Ya atabiru mutafakkiruna bi ayatihi, masu tunani suna yin izina ne bi ayatihi da ayoyinsa. Wala yatafakkaruna fi mahiyati zatihi, ba sa tunani a cikin tsantsar zatin Allah. Tsantsar zatin Allah ba a tunani a cikinta. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Kamar da wannan, kamar da ɗazu na faɗa, rai ɗin nan baka isa ka san inda rai yake ba. Kamar yanzu hankali ma, kamar hankali ma ba wanda ya ce ga hankalinka yana ina, ba wanda ya san ya ce ga hankalinka, kai da kanka hankalinka da kake da shi, ai ba za ka ce ga inda yake ba, ba za ka ce ga inda yake ba. A wanda ya ce ina hankalinka, ba wanda ya nuna hankalinka, ko kai kanka baka isa ka nuna hankalinka ba, ka san dai yana nan kana mayyaze abubuwa da shi. Yawa, to shi din ake so shi kansa hankalin kai masa linzami. Kai masa linzami in kana tunani a cikin zatin Allah, saboda in ka sake shi ya tafi tsaki ba kaidi, to za ka tafi ka je ka fada cikin abin da kuma fitowarka kuma Allah ya kiyaye. Da yawa akwai wanda suka halaka ta irin waɗannan abubuwan. Da yawa akwai wanda suka halaka, shi sa nake kamar da ɗazu na faɗa, malamai masu ilimin tauhidi suka ajiye littafan tauhidi saboda irin wannan wanda za a halakar da su din aka ba su wata shubha, to ga malamai sun ajiye ilimai wanda za su yi maganin wannan shubha da aka ba su. Wala yahiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, kuma bayi ba su isa su kewaye daga wani abu ba daga ilimin Allah illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so su sani. Abin da Allah bai so a sani ba, ba za a san shi ba. Wasi a kursiyuhu samawati wal ard, a kursiyinsa ta yalwaci sammansa da ƙasansa. Wala yauduhu hibzuhuma, kiyaye su kuma bai nauye ga Allah ba. Wa huwal aliyu, shine mai girma maɗaukaki, al'azimu mai girma. Wallahu ta'ala alam. Masha Allah, alhamdulillah. Masha Allah, amin. Amin, alhamdulillah. Amin, alhamdulillah. Na'am. Na'am. Eh, haka yake. Shine bambancin al'arshi daban, kursiyu daban. Zamu zo gaba kaɗan zai magana akan al'arshin insha Allah, sai a magana al'arshi. Musamman al'arshi tana da halittarta tana da ban mamaki, kuma musamman akwai abubuwa ma da suka afku akan ta, tunda kaga ga ayoyi ma da suke nuna cewa ar-rahmanu alal arshi stawa. Ya yi magana akan wannan ma insha Allah. Amma kursiyu daban, al'arshi daban. Kaga kowa Isra'il manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je, ai kaga ya zo ya wuce sammai ce, ya je sama ta ɗaya, ya je sama ta biyu, duk abin da yake afkuwa sama ta bakwai ya wuce, ya wuce sama, ya je kursiyu, ya wuce kursiyu, sai bayan an wuce kursiyu ma sannan ya je Baitul Ma'mur. Manzo Allah sai bayan ya wuce kursiyu ma ya je Baitul Ma'mur, wanda manzo Allah yake ci sifanta Baitul Ma'mur, ya ce wani masallaci ne wanda kullum malaika 70,000 ne suke shiga su yi sallah a ciki, su fita kuma su tafi, in suka tafi sun tafi har abada, gobe sababbi ne za su shiga. Inda suke fito zuwa ɗin nan daga nan ba a san daga inda suke zuwa ba, Allah ne ya sani. Inda suke tafiya ɗin nan kuma ba a san inda suke zuwa ba, Allah ne ya sani. Amma kullu yawmin malaika 70,000 sai sun shiga Baitul Ma'mur sun yi sallah, sun fita sun tafi kuma sun tafi har abada. Yake cewa Baitul Ma'mur da za a sauko shi a nan duniya yana daidai Ka'aba.
Daidai Ka'aba da Allah za a ce a sauko da Baitul Ma'mur, to daidai Ka'aba zai sauka. To kaga shi kansa Baitul Ma'mur sai an wuce kursiyu tana bayan sa, sai an wuce sannan za a je Baitul Ma'mur. To daga nan kuma za a wuce sai a tafi kuma can a tafi al'arshi. Amin amin insha Allah. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatun hadisi. أعوذ بالله من الشيطان.